إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر، ولا بد للقيد أن ينكسر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin ni'imar shi da falalar shi da kawo mu wannan safiya ta 10 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2020. Allah cikin ƙunshi da yardan shi ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Duku a anguwar Gwana, domin ci gaba da karatun mu cikin littafin Ash-Shama'il na Imam Tirmidhi, Allah ya ji shi da rahama. Muna nan a cikin babi na 40 daidai, wanda shine babu ma ja'a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo da bayanin ibadar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji cewa ibada tana amsa sunan dukkan nau'ukan ibadu, wato duk abin da Allah subhanahu wata'ala yake so kuma ya yarda da shi na maganganu ko ayyuka na fili da na ɓoye, duka su wato suna shiga cikin ibada. Amma abin da ya zo a wannan babin wato galibi ya shafi ibada ce ta sallah. Mun karanta hadisai kamar shida a cikin babin. A yau za mu tashi a hadisin da Imam Tirmidhi ya ce: haddathana Qutaybah bin Sa'id قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن سعد بن هشام عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا لم يصلي بالليل. Na Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan bai samu yayi sallah ba da daddare, mana'ahu min dhalika an-nawm, bacci ya hana shi, aw ghalabatu aynahu, ko kuma idan shi ya yi mishi rinjaye, ma'ana dai bacci ya yi galaba a kan shi bai samu yayi ba, salla minan nahari 12 raka'a, a yini sai ya rama, amma madadin sallah raka'a 11 sai ya yi raka'a 12, saboda babu witiri a sallolin yini, amma na dare akwai witiri, shi yasa zai yi 11. To in bai samu daman yi ba da daddare, to baya barin wannan gurbin ya tafi a haka, sai ya rama shi da hantsi, wato tsakanin lokacin da sallah ya halatta da hantsi zuwa lokacin da rana za ta yi zawali, lokacin sallar walha kenan. Yakan yi sallah raka'a 8 a walha, amma idan ramuko ne na abin da ya kubuce mishi na sallar dare, yakan yi sallah raka'a 12. To haka nan ake so mutum idan ya lazimci wani abu na wirdi na sallar dare, yana yi raka'a biyu ne ko raka'a, wato raka'a uku ne, ma'ana shafa'i da witiri, ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 13. To idan har ya doge a kai ake so. Idan kuma an samu wani abu da ya galaba a kan shi a wani lokaci bai samu ya yi ba, to ana so ya rama a yini. Idan ya tashi mai wato adadin da yake wato na ɗaya ɗaya sai mai da shi na bibbiyu, ma'ana sai ya yi ƙoƙari idan yana yin uku ne sai ya yi huɗu a yini, in yana yin biyar ne da daddare sai ya yi shida, in yana yin bakwai sai ya yi takwas, in yana yin tara sai ya yi 10, in yana yin 11 sai ya yi 12. Wannan Zai zama kamar mutum ya tsaye da ya yi sallar shi na daren ne, za a ba shi ladan shi kamar ya yi sallar dare. Wannan shi ne fata wato ga wanda ya yi irin wannan. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya rawaito shi a cikin wato littafin shi a sahih, kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Aljami. Isnadin shi ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id, wanda shine Abu Raja al-Baghlani, yana riwaya daga Abu Awana wanda sunan shi Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri, yana riwaya daga Qatada shine Ibn Di'ama as-Sadusi al-Basri, yana riwaya daga Zurara ibn Aufa wanda ake cewa Abu Hajib al-Basri, yana riwaya daga Sa'ad ibn Hisham al-Ansari al-Madani, yana riwaya daga Nana Aisha uwar mu'minin, Allah ya kara mata yarda. Hadisi na gaba ya ce haddathana Muhammad ibn al-Ala qala haddathana Abu Usama an Hisham ya'ni ibn Hassan an Muhammad ibn Sirin an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا قام أحدكم من الليل فليفتتح صلاته بركعتين خفيفتين. Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya tashi cikin dare zai yi sallah, to ya fara abinda zai yi na sallolin da wasu raka'o'i guda biyu masu sauƙi, saboda su nishaɗantar da shi, su tafiyar da bacci, su shirya shi zuwa ga tsayuwa mai tsayi idan yana so ya yi mai tsayi, ko kuma yawan raka'o'i da sujada idan yana son haka. So sunna ce mustahabbiya a sallan dare mutum ya fara da raka'o'i biyu masu sauƙi. Misali, zai karanta surori masu ɗan tsayi ko na makamancin haka, to ya fara da karanta wato surori waɗanda ba su wuce Alamtara zuwa Nasi ba, ko kuma daga Suratul A'la zuwa Nasi ko na makamancin haka. Ya yi raka'o'i biyu, ya takaita tsayin ruku'u da kuma tsayin sujjada a cikinsu, saboda kawai manufarsu shine su ba shi nishaɗi na shiga cikin asali sallah mai tsayi. To wannan abin da Annabi ya faɗa kenan, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Saboda haka wannan sunna kauliya da fi'iliya duk sun tabbatar da shi. Shi ma wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Imamu Muslim ya rawaito shi. Muhammad ibn al-Ala shine Abu Kuraib, yana riwaya daga Abu Usama, sunan shi Hammad ibn Usama, an Hisham, wanda ma Imam Tirmidhi ya ce huwa ya'ani ibn Hassan, yana riwaya daga Muhammad ibn Sirin daga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yadda. Hadisi na gaba ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id an Malik ibn Anas. Ha yayi tahwilin isnadi kenan, ya sake sa ɗauko sabon isnadi da wani sabon malami daga cikin malaman shi. Yace wa haddathana Ishaq ibn Musa qala haddathana Ma'an qala haddathana Malik an Abdullah ibn Abi Bakr an abihi anna Abdullah ibn Qais ibn Makhrama akhbarahu an Zaid ibn Khalid al-Juhani. Abdullah ibn Qais ibn Makhrama ya bashi labari daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce la armuqanna salatan nabi sallallahu alaihi wasallam, a yau sai na ya kirdado, na gane wa ido na, na ga sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana cikin dare. Ya ce fatawassattu atabatahu, sai na je na yi kulo da dokin ƙofar shi, ma'ana ta yadda duk sanda zai fito alwala ko na abu dole sai na sani, don haka ba zai sallar ban sani ba. Au fustaqahu, ko kuma fustat, ma'ana khaiman shi, irin tamfol da za a sa kenan. Wannan yana nuna cewa ba a halin zaman gida ba ne, a halin tafiya ne, domin ba zai yiwu ba a ce mutum magidanci mutum ne wani ya zo ya kwanta a bakin kofan shi yana jiran zuwan shi. Wannan bai dace da a ce ya faru ba a zaman gida. Saboda haka malamai suka ce a halin tafiya ne. Fasalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rak'atayn khafifatayn, ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da rak'o'i guda biyu masu sauƙi, wanda mun wuce shi a baya can a maganar shi na umarni, wato umarni na istihbab, nan kuma a aikin shi. Thumma salla rak'atayn tawilatayn tawilatayn tawilatayn, sannan ya wasu rak'o'i biyu masu tsayi, ya maimaita su uku saboda nuna tsayin. Thumma salla rak'atayn wa huma duna allatayn qablahuma, sannan bayan nan ya wasu rak'o'i guda biyu ba su kai waɗanda ya fara ba.
ثم صلى ركعتين هما دون اللتين قبلهما، ثم صلى ركعتين هما دون اللتين قبلهما، ثم صلى ركعتين هما دون التي قبلهما، ثم أوتر. Yayi ta yin bibbiyu yana sallamewa, sannan sai yayi wuturi. Fa zalika 13 raka'a. Wannan su suka bayi zuwa raka'o'i 13 kenan. Yayi 11 tare da khafifataini suka zama 13. Wannan hadisi ne ingantacce, Imamu Muslim ya ruwaito shi, wanda yana nuna kwaɗayi da son alkhairin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suna so su ga komai da motsin shi da shirin shi da maganar shi, saboda sun san cewa shi ne abu koyi. Sannan kuma su wato Allah subhanahu wata'ala ya musu baiwa na su ji su yi aiki, kuma su ruwaito shi ga 'yan baya su yi aiki. Sannan wanda yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba wa sallar dare muhimmanci ƙwarai, har a halin tafiya baya bari, duk da cewa in mutum yana halin tafiya farillan ma an rage mishi wato a wasu yanayi, to ballantana nafila. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk abin da ya riƙa na ibada to yana dawwama a kan shi. Saboda haka wannan ya kasance a halin tafiya ne, to yana nuna mana cewa ya halatta ko a halin tafiya ne mutum ya ci gaba da yin abin da ya saba na wirdi na sallolin shi na nafila, matuƙar ba zai shiga haƙƙin wani ba a cikin wato yin haka. Isnadin hadithin nan, Qutayba ibn Sa'id ya gabata, shine Abu Raja al-Baghlani, yana riwaya daga Malik ibn Anas ibn Abi Amir al-Asbahi, Imam Darul Hijra. Sannan wannan isnadin ya sake tahwilin shi, ya ce haddathana Ishaq ibn Musa, shine al-Ansari, yana riwaya daga Ma'an ibn Isa, sannan yana riwaya daga Malik. A hanya ta biyu tsakanin Imam Tirmidhi da Imam Malik mutum uku ne. A hanya ta farko kuma daga Qutayba ibn Sa'id sai Malik. Kenan hanya ta farko isnadi a'la, isnadin ya fi kusa. Hanya ta biyu kuma isnadin ya fi nisa. Saboda haka ya kawo waɗannan hanyoyin guda biyu ne saboda ya nuna cewa yana da hanyoyi fiye da ɗaya a wannan hadisin, sannan kuma ga isnadi wanda yake mafi a'ala, ga wanda yake nazili. Wannan fa'ida ce wato hadisiyya. Shi kuma Ma'an ibn Isa yana riwaya daga Malik ibn Anas, yana riwaya daga Abdullahi ibn Abi Bakr, a wata nuska ibn Abi Bakra. Haka ne ana ku Abdullahi ibn Abi Bakra ko Abi Bakr? Abi Bakr ko? To a wata nuska na ga Abdullahi ibn Abi Bakra, shi kuma yana riwaya daga baban shi kenan Abu Bakra, anna Abdullahi ibn Qais ibn Makhrama akhbarahu. Amma wannan sai zama ba Abu Bakra sahabi ba, saboda zai zama kenan sahabi ne an samu tawalin sahabbai guda uku a cikin isnadi ɗaya. To wannan zai iya zama, zai iya yiwuwa kuma zai iya zama da ɗan wahala. An abihi anna Abdullahi ibn Qais ibn Makhrama akhbarahu an Zaid ibn Khalid al-Juhani annahu qala. Hadisi na gaba ya ce haddathana Ishaq ibn Musa qala haddathana Ma'an qala haddathana Malik عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة رضي الله عنها. أبو سلمة بن عبد الرحمن ɗaya daga cikin tabi'ai ya tambayi na Aisha: kaifa kanat salatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan? Yaya Annabi yake sallah a cikin watan Ramadan? Faqalat, ma'ana yaya yawan sallar shi da kaifiyar sallar. Faqalat, sai ta ce: ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam liyazida fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Annabi bai kasance yakan ƙara ba a cikin watan Ramadana ne ko wajen watan Ramadana akan raka'a 11. Yusalli arba'an, yakan yi sallah raka'a huɗu, babu sallamewa sai a ƙarshe. La tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka tambayi tsayinsu da kyansu, ma'ana masu tsayi ne kuma masu kyau. Thumma yusalli arba'an, sannan ya sake yin huɗu, baya sallamewa sai a na ƙarshe. La tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka tambaya game da kyansu da tsayinsu, ma'ana masu kyau ne kuma masu tsayi.
Thumma yusalli thalathan, sannan ya sallaci raka'a guda uku a jere, ba ya sallamewa sai a na ƙarshe, witiri kenan. Qalat Aisha, Nana Aisha tace, qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, atanamu qabla an tutir, kakan yi bacci yanzu sai kai bacci kafin kai witiri, kuma in ka tashi sai kai witirinka ba tare da ka sake alwala ba? Fa qala, ya ce, ya Aisha, inna aynayya tanamani wa la yanamu qalbi, idanuna kan sukan yi bacci amma zuciyata ba ta bacci, don haka ba abin da zai faru na karyewan alwala da ni wanda ban sani ba. Wanda ya gabata a can baya cewa wannan hususiya ce ta annabawa. Annabi ya ce taron annabawa dukkanmu wato idanunmu na bacci amma zukatanmu ba sa bacci. A cikin wannan hadisin akwai bayanin yadda annabi yakan yi sallan dare daga cikin salo-salo na sallan annabi. Kenan mutum zai iya ya ɗauki raka'a daga na farko, ba zai sallama ba a na biyu, ya tashi na uku da na huɗu babu zaman tahiya ballantana sallama, sai a raka'a ta huɗu sannan sai ya sallame, sannan sai ya sake ɗauko huɗu ya yi haka sai ya sallame, sannan sai ya yi uku a jere, da haka ya samu 11. Wannan su ne lissafin na Aisha cewa da ta yi baya ƙarawa. Wannan tana nufin abin da ya fi yawa ko kuma tana nufin banda khafifa ta yi, amma inda khafifa ta yi shine za su kai raka'a 13. Sannan yana nuna mana yadda ake so mutum ya kyautata abin da zai yi na ibada, ya zama ya yi su masu kyau da nutsuwa, wato ta fuskan tsayi da kuma nutsuwa da kyautata karatu a cikinsu. Tsayinsu ya danganta da abin da mutum zai iya. Yau ko da Fatiha kaɗai mutum ya yi, ya yi ruku'u, babu laifi. Idan kuma ya karanta, sai ya karanta abin da ya sauwaƙa gare shi. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, haka nan Imam Tirmidhi ya ruwaito shi a cikin Aljami. Isnadin shi Ishaq ibn Musa al-Ansari ya gabata, yana riwaya daga Ma'an ibn Isa, shi ma ya gabata, yana riwaya daga Malik ibn Anas, ya gabata, an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, yana riwaya daga Abu Salama. Waɗannan guda biyun duka tabi'ai ne, dukkansu suna riwaya daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Sai hadisi na gaba ya ce, haddathana Ishaq ibn Musa qala haddathana Ma'an qala haddathana Malik an ibn Shihab an Urwa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli min al-layli 11 rak'ah yutiru minha biwahida, fa idha faragha minha ittaja'a ala shiqqihi al-ayman. Yace haddathana ibn Abi Umar qala haddathana Ma'an an Malik an ibn Shihab nahwuhu, ha ya sake tahwilin isnadi. Wa haddathana Qutayba an Malik an ibn Shihab nahwuhu. Ya sake kawo wannan hadisin daga Nana Aisha cewa wace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi sallah raka'a 11 cikin dare. A cikin 11 nan yakan yi witiri da guda ɗaya ne. Kenan yanzu ga 11 sun samu, amma a wani salo da ba irin wancan ba. Kenan ko dai ya yi huɗu huɗu, ya yi biyu sannan ya yi ɗaya, ko kuma ya yi ta yin bibbiyu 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 sannan a ƙarshe ya yi ɗaya. To wannan duka zai iya zama shi ne abin da take nufi a wannan hadisin. Ta ce yutiru minha bi wahidatin fa idza faragha minha, idan ya idar da su, ittaja ala shiqqihi al-ayman, sai ya kishingida a gefen shi na dama, ma'ana ya ɗan huta kenan zuwa sanda za a kira sallar asubahi. Amma abin da ya fi inganci a cikin wannan, akwai riwayar da ta zo cewa idan ya yi to yakan kishingida ne bayan ya yi rakatan fajiri kafin lokacin tada sallar asubahi, sai ya ɗan wato huta. Ala ayyi halin, in wannan ya inganta, yana nufin bayan ya gama nafila, ba wai daga gama nafila kuma yake tashi ya yi rakatan fajiri sannan ya tafi sallar asuba ba. Yakan samu ɗan lokaci kaɗan da zai ɗan huta bayan gama nafilfilu, ya ɗan sarara zuwa lokacin da alfijir zai keto, sannan ya tashi ya rakatan fajiri, sannan ya sake kishingiɗa kamar yadda ya zo a wani hadisi a can.
Sai zama kenan yakan kishingida bayan nafila, yakan kishingida bayan raka'atul fajr, tunda wancan ya inganta daga aikin shi, wannan ma ya inganta, to sai ya zama dukkan su biyu za a tabbatar. In kuma an rinjayar da ɗaya, to malamai suka ce za a rinjayar da na bayan sallan alfijir ne, ma'ana raka'atul fajr. Ya sake rawaito hadisin ta wasu hanyoyi guda biyu, duka da ma'anansu. Hadisai ne duka da suka inganta. Akwai ɗan magana a kan isnadin shi, amma ba ta fuskar mazajen isnadin ba. Ishaq ibn Musa al-Ansari ya maimaito a nan, yana riwaya daga Ma'an ibn Isa. Haka nan ya maimaita, yana riwaya daga Anas, Malik ibn Anas. Anan yana riwaya daga Ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaydillah az-Zuhri ibn Shihab. Yana riwaya daga Urwa ibn Zubair, shi kuma yana riwaya daga Nana Aisha. Isnadi na biyu, Ibn Abi Umar, shine Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar al-Adani, yana riwaya daga Ma'an ibn Isa daga Malik, shi kuma daga Ibn Shihab az-Zuhri. Haka nan ya sake zuwa da wani isnadi, Qutayba ibn Sa'id an Malikin an Ibn Shihab nahwu. Dukkan hadisin da yana koma zuwa ga Ibn Shihab az-Zuhri, sannan ta hanyar Maliku ne gaba ɗayan su. Saboda haka gaba ɗaya Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin, yana da malamai mabambanta, amma dukkan isnadin suna cikewa zuwa ga Malik daga Ibn Shihab az-Zuhri daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Abinda muka karanta shi ne, Allah ya ba mu ladan shi, ba mu aiki da shi. Abinda kuma muka kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ba mu kuma fahimtar su, kuma ya ba mu ikon gyara su.